Kimanin kwanaki 2 kenan ana ci gaba da yaɗa jita-jitar cewa sojoji sun yi nasarar hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara. Ita dai wannan jita-jita ta fara yaɗuwa ne tun bayan jin ƙaran harbe-harbe a wasu yankunan ƙasar da dama, musamman ma a babban birnin ƙasar na Cote d'Ivoire mai suna Abidjan. A wasu rahotannin kuma suna nuna cewa an samu dai ɓarkewar rikici ne a cikin birnin na Abidjan, lamarin da ake hasashen ya yi sanadiyar masu zanga-zangar adawa da gwamnatin Alassane Ouattara har su kimanin mutum 33 a cikin kwanaki 2. Sai dai kawo zuwa yanzu babu wani tabbataccen rahoto daga wata majiya mai ƙarfi da yake bayyana haƙiƙanin abin da yake faruwa a ƙasar ta Cote d'Ivoire a sakamakon ɗaukewar intanet da kuma tsayawar ayyukan gwamnati. Haka zalika kuma babu tabbaci game da halin da shugaban ƙasar yake ciki, inda wasu suke zargin yayi ɓatan dabo ne, wasu kuma suke ganin an kama shi ne, inda kuma wasu suke hasashen cewa ya ma mutu ne. Amma dai har yanzu babu wani tabbaci ko sahihin labari game da halin da shugaban ƙasar na Cote d'Ivoire yake ciki a yanzu. Kana har wa yau bincike ya ƙara nuna cewa wasu bidiyoyi da ake yaɗawa ko kuma ake danganta su da lamarin sam ba na gaskiya ba ne, wasu kuma ma ba da ƙasar ta Cote d'Ivoire suka fito ba. Lamarin dai batun juyin mulki a ƙasar Cote d'Ivoire ba wannan ba ne karo na farko ba, kasancewar yadda shugaban ƙasar ta ya daɗe akan karagar mulki, inda mafi yawan al'ummar ƙasar suke tuhumar shi da zama ɗan anshin shatan ƙasar Faransa. A don haka ne ma ake ƙoƙarin ganin bayan mulkin nasa baki ɗaya. Shi kuwa ɓangaren Sheikh Abdullah Mahmud ya nuna takaicinsa ne da damuwarsa game da mawuyacin halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansa a ciki, musamman yankin arewacin Najeriya da ake fama da matsalar rashin tsaro, wanda kullum ake zubar da jini na 'yan al'umma. Amma babu abin da ya damu wannan gwamnati face ma yadda za ta zarce a zaɓe mai zuwa, inda Sheikh Abdullah Mahmud ɗin ya jawabai kamar haka.
Ka duba irin jinin da ke tsiyaya mafi yawan sassan ƙasan nan, wannan shi ke addabar mu. Amma sai ka zo ka kalli 'yan siyasa masu mulki, sai ka ga su kuma me suke yi a daidai wannan lokacin. Su fa yanzu matsalar su ba wannan jinin da yake zuba yaya ya kamata a tsaye da shi ba. Su tukunne yanzu saboda tsabar handama da haɗama, mulkin nasu duka-duka rabi suka ci a wa'adin da aka ɗiba musu. Amma yanzu duk gwagwarmayar su yaya za a yi da wa'adin gaba. Yanzu ana daidai wannan gaba, a madadin a yi taron ƙasa, a kusanci Allah, a ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, a tattauna da juna, a haɗa tunani waje guda, a ƙaru juna, a ga yaya za a yi a shawo kan wannan ɓarnar. Su ba wannan ne a gabansu ba, ba wannan ne ya dace ba su a wajensu. Abin da ya dace a taru, wai an sallama wa shugaban da yake kai shi ne zai ya tsaya takara nan gaba. Ka duba taron da suka yi jiya, nake tsammanin aka yi taron, gashi na a social media. Duk wasu masu ruwa da tsaki sun taru ana kiɗa a daidai wannan yanayin fa da ake zubar da irin wannan jinin a sassa daban-daban. Shugabannin da ya kamata a gansu suna kuka saboda taɓarɓarewar tsaro da lalacewar al'amura, su ne wai har suka samu zarafi da sukunin da suke jin daɗin kiɗa har suna rawa, duniya tana kallon su. Kuma suka gama wannan taron ba tare da sun waiwaici matsalar ƙasa ba da halin da al'umma suke ciki ba, maganar mulkinsu ne kawai a gabansu. Don girman Allah, yanzu ɗauki wannan definition ɗin da muka kawo na hikima, kalli wannan abin da suka yi, ina suka haɗa hanya? Sun yi hannun riga. To ba yadda za a yi, Allah tabaraka wa ta'ala duk inda ya ambaci hikima alheri yake jingina mata. Ya ce wa man yu'tal hikima faqad utiya khairan kasira. Alheri ne a tattare da hikima. To kenan da an rasa ta an shiga cikin matsala. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Yanzu wannan taron da suka yi, suka gama sharholiyar da za su yi, da a ce suna iya haɗa wannan taron, duk masu ruwa da tsaki su haɗu don a tattauna wannan matsalar ta zubar jini, ko ba a kawo ta ba, inda da gaske suke yi, to da za a iya daƙile ta da kashi 90 cikin 100. Mutanen da suka rasa rawukansu Da waɗanda aka kashe su da dalili, da waɗanda ba gaira ba dalili ma za a ce ai kuskure aka yi, bom ya subuce ya faɗo musu. Jirgin sama ya ɗauka, 'yan ta'adda ne ya sakan musu makamai, ya sakan musu ba. A baya bayan nan ma an yi a Katsina. Ba fa maganar wai mu taru mu gaya za a shawo kan wannan matsalar ake ba. Me ke haifar da wannan damuwar? Wayannan mutanen da suka rasa rawukansu, ya za a yi a biya su diya don a rage musu raɗaɗin da suke ji? Duk fa ba wannan ne a gabansu ba. Kawai maganar mulki, yaya za a yi tenuwar gaba ma ya zama mu ne a kan karaga da madafun iko. To wannan fa abin da yake faruwa kenan a da'ira ta mulki da siyasa. Al'ummar da ba ta da komai, yanzu ka je makarantun gwamnati, ilimi shine gaba da komai. Shi yasa duk duniya ƙasashen da suka san ciwon kansu, ba ƙasashen ya ayyuhar dabbobi irin namu ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ilimi shi ake ba wa fifikon farko. Ka ɗau ƙasar Toki a matsayin misali. Ƙasashen nan fa duk idan ka ɗauke su kame da su shekara 50 baya, ba sa'anninmu ba ne, mun fi ƙarfinsu. Ko kusa da mu ba a kusa da mu suke ba. Amma yau tazarar da ke tsakaninmu da su ta kai tazarar sama da ƙasa. Kai, kama bar maganar irin su Toki, bambancinmu da su kamar gidanka ne da aljanna. Kaga ko ba mu karana. Ka ɗauki ƙasashenmu na Afirka, ƙasashenmu na Afirka, idan ka je ka ga abin da ke faruwa yau, ka je ka ga ƙasa irin Kenya, ƙasa ce a Afirka. Yau ka je ƙasa irin Ethiopia, ƙasa ce a Afirka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, bambancin da ke tsakaninmu da su kamar bambancin sama da ƙasa ne bambancinmu da su. Yau ka duba yadda ake wulaƙanta 'yan Najeriya, yanzu ta kai nan Ghana, ba wani waje ba, nan Ghana. Ka duba ka ga yadda 'yan Najeriya suke tururuwa suna shiga don neman su tsira da rayuwarsu, saboda komai ya ƙare musu a nan. Ba ranar Allah da ba rushewa muke ba. Ghana nan har an zauna an yanke hukuncin kawai ba su da mafita illa dawo da 'yan Najeriya, don in suka bari wannan ya ci gaba da wanzuwa, za mu mamaye musu ƙasarsu. Nan Ghana yau, saboda lalacewar wa'annan shugabannin da rashin hikimarsu, yau ka duba yadda ƙasar tawa, yadda suka wulaƙanta ɗan Najeriya, yadda ɗan Najeriya ya tozarta a idon duniya. Yau nan Kamaru, su Kamaru tun kimanin kusan shekara guda ma aka sanar da kaman 'yan Najeriya ana dawo da su ƙasarsu. Kamaru, ɗan Najeriya zai tsallaka ya shiga, ana farautarsa yadda ake farautar dabba a daji, wai don ya samu sauƙi a rayuwarsa. Ghana an koma ana farautarsa. To idan ka ga wulaƙancin kuma da ake mana a Kenya, wallahi azim sai ka zubar da ƙwalla. Za ka tabbatar wa'annan mutane sun cuci Najeriya. To ƙasashen da suka san ya kamata, ilimin nan shi ake ba wa fifiko, don shi ne asas na komai. Inda za ka san mun tafi, yi mana kabbara huɗu kawai, kabbarar janaza babu, shine ka je ka ga makarantunmu, ka je ka ga makarantunmu. Duk ƙasashen nan idan ka je ka, na gani da idona ba labari ba, nan Ghana duk yaron da ya tashi da safe, ɗayan biyu ne: in ya ga dama ya tsaya a gidansu ya karya, in ya ga dama ya je school ya karya. Kuma abin da zai ci a school ɗin bai da bambanci da na gidansu. Da haka ba dalilin da in ya ga zai makara zai ce sai ya tsaya ya karya a gida. In ya ga dama in ya je makaranta ba zai dawo ba sai dare. Idan lunch ya yi akwai a makaranta, dinner akwai a makaranta. Kuma kowa zai ci abincin mai kyau, mai rai da lafiya da nama. Ba a cin abinci sai da nama. Wannan fa Afirka ce, a nan a Ghana ake wannan. Ni ganau ne, ba jiyau ba ne. Yau mun kai ba kuma. To yanzu inda ake wannan, za ka tsammanci a samu aji ba wurin zama, a samu aji babu ɗakin fulo, wannan aji babu, rairayi ne yara suke zama a kai. Yaro zai je yanzu makarantun gwamnati, billahi lazi la ilaha illa huwa, Ka je ka ringa tambayar 'yan firamare, yaro zai je makaranta tun da safe har ƙarfe 12 a tashi, ba malamin da ya shiga class ɗinsu. Su ne kawai suke gararan ba, saboda ba malaman. Kuma ƙasar da take da irin wannan yanayin, shugabannin da makarantunsu ba malamai, ba su da titina, ba su da ruwan sha. Yau inda za a ce kowa ya ce ruwan gwamnati zai sha, dai kishirwa ta halaka mu. To wanda suke irin wannan rayuwar, ka duba ka ga yanzu yanda suke yi da kuɗin gwamnati. Su ne suka samu dama da za su ringa appointment na ƙarya, na son zuciya. An ba ma wani kaza kawai saboda ɗan kanzaginsu ne, saboda zai tallata su. Wannan kuɗin, inda malaman makaranta za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗen a ɗiba, za a toshe gibi, za a rage matsala da yawa, a baya gabansu. Kuma mu ɗin, mu ma talakawan, da yake Allah ya yi mu zalamammu ne, mahandama ne, kwaɗayayyu ne, ba mu da adalci, mu ma mun biye son zuciyarmu. Dama babban abin da yake rusa hikima shine son zuciya. Mun yadda a shugabance mu a haka. Yanzu duk wanda aka bashi irin wannan appointment din na ƙarya, to shi ya gamsu da wannan tsarin, haka ya kamata a yi. In wani ya matsa da magana ma, sai ya ce hasada ake masa. To mutum nawa aka bawa? Yanzu wannan matsalar ta ilimi ta shafi kowa, ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafi ɗana, ta shafi ɗanka, ta shafi ‘yan uwana, ta shafi ‘yan uwanka, ta shafi kowa. Mimma ta'ummu bihil balwa, matsala ce ta kowa. To waɗanda za a bawan duka mutum nawa ne? Waɗansu mutane ne kawai za a ɗan tsakura, shikenan sai a ce an ba su. Ga abin da shi ya kamata a yi. Ka je asibiti, duk inda kawai ga matsala ne. Yanzu ana cikin zafin nan, je ka asibiti, cutar da ba ka da ita ma sai ka ɗauko. Asibiti ba za a iya bashi wutar lantarki awa 24 ba, yadda za a kunna AC kowace fanka ta yi aiki, ba za su iya ba. Awa 10 ma ba zai samu ba. Solar ta je kana yi ka ce tana amfani ne ta ɗan wani lokaci, solar da ko fanka ba za ta ɗauka ba, sai dai kawai a ga hasken wuta a wannan masifar zafin ba. Kuma irin wa'annan shugabannin, saboda rashin tsoron Allah, har su ne suka samu damar da za su yi wai kwalliya. Domin wannan abin da suke kwalliya sunansa, kai da baka sauke wajibinka ba, a madadin ka fara da shi sai ka tafi ka kama nafila. Ga abin da shi ya kamata a yi, sai a ɗauki kuɗin. Yanzu da za a gaya maka ka ji maƙudan kuɗin da suke kashewa a irin wannan appointment na shirme wanda ba da wani amfani. Billahi lazi la ilaha illa huwa, inda za a ɗau wannan kuɗin a kashe shi tsakani da Allah a ilimi, da an rage matsala da yawa. A sa shi a layin kiwon lafiya, da an rage matsala da yawa. To ina hikima? To tunda ko ba hikima, ya za a yi mu zauna lafiya? Ya za a yi mu ga da kyau? To haka kuma in ka dawo fagen addini, nan ma mun yi sallama da hikima. Galibin malamai sun yi hannun riga da hikima a cikin da'awa. Abin da ya kamata a ce mun shagala da shi, mun damu da shi, sai ka samu ba da shi muka damu ba. Mafi yawa in ka ga mun makalkale ma wani abu, to abin zai yi favoring ɗin ƙungiyancinmu ne da ɓangarancinmu da son zuciyarmu. Amma abin da zai yi favoring na al'ummar musulmi bisifatil kul, to sai ka ga ba ruwanmu da shi, ba ruwanmu da shi. Mu fito a bai ɗaya da murya ɗaya as a umma muslima, a matsayin al'umman musulmi, mu tunkari haƙoƙinmu da ake danne mana. Ba ma yin wannan. Kuma ana danne mana haƙoƙin namu, ana cinye mana haƙoƙin namu, kuma da sauti na ɗaiɗaiku ba za mu iya ƙwato su ba. Ni nan zo na yi hargagi na a mimbari na, shi ma wancananka ya je ya yi nasa hargagin a mimbarinsa. Billahi lazi, har abada waɗannan haƙoƙin an cinye su kenan. Ba radda za mu ƙwato su sai ran da ni da kai, ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza, duk waɗannan ƙungiyoyin baki ɗayansu da duk ɓangarorinsu, sai ran da shugabanninsu suka yadda su zo su yi aiki kafaɗa da kafaɗa.
A ga 'yan ɗariƙu da ɓangarorinsu duka, 'yan izalu da ɓangarorinsu duka, 'yan salafiya da ɓangarorinsu duka, 'yan gargajiya da ɓangarorinsu duka, su zo su haɗu kafaɗa da kafaɗa su ce wannan hakkin namu sai an bi mana shi. To ranan ne hakki zai fito. Amma da sautin ɗaiɗaiku ba mu isa ba. To wayannan ɓangarorin kuma idan ka gansu sun haɗu galibi, to akan wani sa ransu ne, ba wani abu ne da ya shafi al'umma ya shafi addini ba. Idan akan wani abu ne na son rai na duniya, ai ana haɗewa, kan kullum ina faɗi. Amma a haɗe don abu hakkin al'umma. Yanzu Ƙauran Bauchi ya ba ma wani sanatansa umarnin ya bi hakkin al'ummarmu na arewacin Najeriya musulmi da ake dannewa dangane da abin da ya shafi rabo na aiki. Wannan ba bakon abu bane. To sanata ɗaya bai isa ba, ba abin da zai iya yi, sai dai kawai tashi ya surutansa a majalisa, mun gani mun ji daɗi, amma abin da ake so ba zai samu ba. Wannan danne mu da ake yi ta kowace fuska, ba ran da za a daina sai ran da mu musulmi, shugabanni na musulmi suka fito suka tsaya a madadin mabiyansu da al'ummarsu, suka ce ba su yadda ba. To 'yan siyasa wannan yaren kawai za su ji su yi abin da ya dace. Amma wani sanata ɗaya zai gama turancinsa ne shikenan a wuce wajen, ba za a saurare shi ba. Akwai hakkoki da yawa. Yawanmu a arewacin Najeriya ko a ma ƙasar baki ɗaya, in ka kwatanta shi da tasirin da muke da shi, abin tausayi ne mu. Me yasa ba mu da tasirin? Saboda ba mu da tsari, mun rasa hikima. Abin da ya kamata mu shagala da shi ba da shi muke shagala ba, abin da bai kamata mu shagala da shi ba shi muke shagala da shi. Wannan ya jawo mana matsaloli na ma jahilci ma kansa. Al'ummar tamu mun shagala da wasu abubuwa, al'ummar tukun addinin ma bata san shi ba, addinin ma bata ma fahimce shi, ta san ina ya sa gaba, me manufofinsa ba. Daidai lokacin da muka shagala da kafirta juna, da cin mutuncin juna, da walakanta juna, mu rasa hikima hatta a babi na addini, hatta a babi na da'awa. Shi yasa an ka ɗauke mu a babun tattalin arziki, zero. Mu musulmi ba a lura da mu a komai. In wani tsarin aiki ne, ba a considering ɗin mu cewa mu ɗin nan muna da addini, addinin mu yana da ka'idodi, yana da dokoki. Mu ba kowane abu ba ne addinin mu ya yadda. Ba a considering ɗin addinin mu wajen kafa wata doka ko tsara wani tsari. Billahi lazi ba a considering ɗin mu. Tare da cewa hatta a ƙasashen Turawa irin su Ingila, hatta a ƙasashe irin su Indiya, duk raunin da musulmi suke da shi da ƙarancin adadinsu, akan lura da su a abubuwa da yawa. Kullum ina ba da misali a Ingila. Ingila fa, wanda mu dutsiyar su suka kawo mana ita. In Kiristiyanitin ne ma, Ingila ce ta kawo shi. In tsarin mulkin da ake kai din ne ma, Ingila ce ta kawo shi. To hatta a Ingila, wallahi akwai irin ɗagawa ƙafa da ake wa musulmi wanda a Najeriya ba a yi. Me yasa? Saboda musulman Ingila, tare da ƙarancin adadinsu, suna da tsari kuma suna da murya ɗaya. Amma mu duk wannan yawan adadin namu da ba mu da tsari, ba mu da murya ɗaya, ba mu da hikima, ba ma yin abin da ya dace kamar yadda ya dace a lokacin da ya dace, sai muka zama gusa ka gusa isai, muka zama taron tsintsiya ba ɗori. Shi yasa mu abin tausayi ne. In tsarin bashi aka fitar, kuɗin fa ba na kowa bane, na gwamnati ne, amma sai a shigo mana da shi da riba, bayan an san mu addinin mu bai yadda ba. Kuma duk yawan nan namu, shikenan sai dai musallama mu miƙa wuya a tafi haka. To babu kaskancin da yafi wannan. Ka san abun ya saba wa tsarin addinin ka kuma ka bi. Kuma inda kun yi amfani da adadinku, kun yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, za a gyara. Amma sai a ce ai larura ce. In tsarin aikin soja ne, haka ake tsara shi, ba a considering ɗinmu. Da Ramadan aka ce za a je a recruitment na soja, musulmai su kama. To yanzu ya halatta mutum zai je shiga wannan wahala a wannan zafin ranar ya sha azumi ko kar ya sha? Wani malamin ya ce a sha, wani ya ce a bai halatta ba, ni ba zan ba da wannan fa. Haka fa ai ta buga kan mutane. Kuma abin takaici, a lokacin da ake haka fa ɗan mu shi yake mulki ma tukunna. Amma saboda taron tsintsiya ne ba ɗori, abin da ya kamata mu yi ba shi muke ba. Mu a daidai lokacin mun zo mun shagala, wannan yana kafirta wannan, wannan yana korar wannan a addinin, wannan yana jinin wannan ya halatta.
Ba'suna bainana shadid. Mun zama kamar Yahudawa da Allah ya ce masifar su a tsakaninsu tana da tsanani. To haka muka zama mu ma, bala'in mu duk ya ƙare a tsakaninmu. Su kuma mabiyanmu, kishiyoyinmu suna nan suna cin karansu ba babbaka. To ire-iren waɗannan abubuwan alamun ƙarfi shine duk abin da za a du'a musulmai yanzu suna cikin Ramadan, in an ce za a yi wannan rukurutu yanzu a shiga hakkin su, bai kamata a yi ba. In kuma an yi, ya zama muna da waɗansu da za su je su tsaya su ce uban kuturu ya yi kaɗan, ba a isa ba. Dole a ɗaga mana kafa a yi abin yadda ba za a cutar da mu ba. Ba mu da waɗannan. To saboda haka ‘yan uwa, hikiman nan muna da bukatuwarta a cikin komai. Muna roƙon Allah ya dawo da mu kan turba ta hikima, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Fitintunu da ake fama da su a sassa daban-daban na ƙasar nan, da jini da yake malala da ƙarƙashin ayyukan ta'addanci kala daban-daban, muna roƙon Allah ya tsare junanan musulmi, ya tsare junanan al'umma, ya kawo mana sauƙi ba don halinmu ba. Duk waɗanda suke da hannu cikin wannan tashin tashina da waɗannan masifu da bala'ai da zubar da jini, Allah ya fi mu sanin su, ya fi mu sanin mafakarsu. Allah ya mana maganin su. Waɗanda suke yaɗa da'awar kabilanci, wanda Allah ta'ala ya tona wa ɗaya daga cikin su asiri, ta ma bayyana cewa ba musulma ba ce, amma ta fito a farko tana magana da harshen Hausa kuma tana claiming ita musulma ce. Gashi Allah ta'ala ya fallashe ta. To muna roƙon Allah da ita da duk waɗanda suke tsaya mata, Allah ya ci gaba da tona musu asiri. Waɗanda suka tsaya tsayin daka sai an haifar da faɗan kabilanci tsakanin al'ummar Hausawa da al'ummar Fulani, kuma wannan faɗan kabilanci mun san illarsa da haɗarinsa, kamar yadda Sudan ta ishe mu misali. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, duk waɗanda suke ƙoƙarin rura wutar wannan fitina, Allah ya mana maganinsu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.